Waɗannan dandazon mutane da kuke gani yau kenan a jihar Yobe, yayin da suka gudanar da taron godiya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda ayyukan alkhairi da yake aikatawa a cewar su. A daidai lokacin da matasa suka ƙudiri aniyar gudanar da gagarumar zanga-zanga domin nuna adawa wa manufofin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda suka yi zargin ya jefa Najeriya a cikin mawuyacin hali. Su kuwa waɗannan matasa sun gudanar da waɗannan tarukan ne domin yabo wa shugaban ƙasa kan wasu ayyuka da suka ce ya yi. Daga cikin nasarorin da masu shirya wannan taro suka ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi kuma ta cancanci a mata godiya sun haɗa da samowa ƙananan hukumomi cin gashin kai wanda kotun ƙoli ta yanke hukunci, ƙirƙiro sabuwar ma'aikata ta musamman domin kula da dabbobi, kiwo da kuma harkokin da suka shafi noma, sake buɗe iyakokin Najeriya da kuma samar da hukumar raya yankin arewa maso yamma. Taron mai taken National Solidarity Rally for Tinubu a turance ya gudana ne da waɗannan dandazon matasa.
Wannan tsari kuma ya aminta da shi, wanda ya sa muka zo jihar Yobe muka tattaro ƙananan hukumomi guda 17, muka ce su zo mu yi murna mu gode wa shugaban ƙasa, domin duk musulmi mai imani ya san Allah ma ya ce idan ka gode sai ya ƙara maka. To haka ɗan adam ma yake, idan ya yi maka sai ka gode kuma ya ƙara maka. Maganar zanga-zanga, ɗan uwan mu talakawa mu haƙuri. Wannan abubuwa da aka yi ba fa zanga-zanga aka yi shugaban ƙasa ya yi su ba, gani yayi ya kamata kuma yayi. Saboda haka a ƙara ba shi lokaci, da izinin Allah za a ga abubuwa na alkhairi. Kuma nan da wasu watanni za mu dawo nan wurin domin mu tabbatar da mutane cewa 'yancin ƙananan hukumomi ya fara aiki ko kuma bai fara ba, domin mun faɗa musu kuma mu tabbatar musu da zahiri. Wannan a taƙaice, za mu ba wani ɗan uwa dama ya ƙara mana bayani menene ma local government ɗin, me kuma ake sa rai zai samu. Assalamu alaikum.
A jihar Kano ma ƙungiyar nan ta 1313 ita ma ta gudanar da irin wannan taro mai take iri ɗaya, yanda suka gudanar da jawabai na nuna goyon baya da jaddada baya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.